Bayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar. Mabayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar. Mabayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar.
Sheikh Khalifa Usman Muktar ya ƙarar da rayuwarsa a cikin bin Allah da kuma bin tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Zan dawo in tsaro bege ga jarumin da ya gyara gari, shine Alhaji Usman Muktar, Khalifa Shehu Abubakari na cota, babba waliyin Allah na Sayyada Ummul Khairi. Roƙo nake ya shehin cota, bani baiwa da fikiri. Bayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar.
Don haka a wannan shiri na musamman za ku ji taƙaitaccen tarihin rayuwarsa da kuma irin yadda ya yi gwagwarmaya wajen abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci da kuma tarbiyyar yaran al'umma zuwa ga samun daidaituwar tarbiyya ta bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya hadimi sannu, jarumi sannu, haziki babban bahari, mai ilimoma mai asararai na cota, dogo muzakkari, bawan Allah fagen shari'a, wallai khalifa ka ci gari, domin ka wuce kadi da kadi kake shari'a ba garari, duk alkali na bayan ka da takace suka yin nazari. Bayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar.
A lokacin da muka tuntuɓi ɗaya daga cikin 'ya'yansa don jin tarihin Sheikh Khalifa Usman Muktar, cewa ya yi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni sunana Abubakar Siddiƙu ɗan Halifa Usman Muktar, wanda kuke neme ni bayanin tarihinsa a taƙaice. Shi Halifa Usman Muktar an haife shi a garin Birnin Kebbi a shekarar 1933, hijira na da 1933, shi a 1933. Halifa Usman Muktar, mahaifinsa ana kiransa Muktaru. Shi Muktaru mallami ne mai tsoron Allah, wanda ya yi aiki har na ma'aji a fadar matasa cikin Gwandu. Daga baya aji ya ci gaba da ayyukansa da harkar addini. Tare da shi da liman ma'aji suka yi aiki. Shi kuma Muktar, sunan tsohonsa ubansa ana ce masa Ahmadu. Shi kuma Ahmadu, sunan ubansa ana ce masa Usmanu. Shi kuma Usmanu, sunan ubansa ana ce masa Badaru. To wannan Badaru shi ne ya hijira da ƙasar Yola. Bafulatani ne mai yawan ilimi, bawan Allah. Saboda jin Abdullahi Fodiyo ya bayyana a nan ƙasar Gwandu, ya barcin Yola ya zo nan ƙasar Gwandu. To wannan Badaru shi ne ya haifi Usmanu. Usmanu ya haifi Ahmadu. Ahmadu ya haifi Muhtaru. Muhtaru ya haifi Halifa Usman Muktar. Shi ku Halifa Usman Muktar Mu ne 'ya'yansa cikin taimakon Allah. Halifa Usman Muktar mutum ne tun tasinsa mai yawan son harka ta addini.
Gidan Khalifa ne aka fara raya maulidin bashari, gari gari shehunai ka zowa garkar Khalifa ta nan gari, su bayyana muna mu'ujizoji da martabobi na bashari, su ja mutane zuwa ga Allah, su daddasa musu tafakkuri, su bayyana muna sirrin manzo, su ce mu kauce wa haɗari. Bayyanar faida birnin Kebbi, Khalifa Usman.
Ya ci gaba da bamu tarihi dangane da yadda ya girma cikin harkokin neman ilimi.
To, Halifa Usman Muktar ya yi karatu na addini a hannun mallamai daban-daban, amma babban mallaminsa shi ne Malam Ibrahimu Bashar Wala. Sannan ya yi karatu abin da shi harkar rabon gado ga hannun Malam Abubakar Harasawa. Sannan ya karatu harkar hannun shari'a da kuma a hannun Walin Gwandu. Sannan ya karatu a wani mallami zaga, wani waliyi ana ce Malam Audu Bayaji. Bayan haka nan Halifa mutum ne wanda duk inda ya ga wani mallami sai ya je ya girmama sa, ya yi karatu gare shi, ya sa wani abu gare shi. To, ana cikin haka an sa shi firamare kam ya nan elementary, shina cikin harkar elementary sai ya tun bai kare ba sai ya jiwa da karatun elementary, shi dai yana son ci gaba karatunsa na addini, ya ci gaba da karatunsa na addini.
Wannan kuma shine ainihin dalilin da ya sa almajiran ɗariƙar Tijjaniya suke zuwa ziyartar kaburburan shehinansu, saɓanin abin da wasu suke ganin cewa bauta musu ake. Ku sani cewa abin ba haka yake ba, ba a zuwa ziyarar kaburburan bayin Allah da niyyar bauta musu. Mu dai mabiya tafarkin sufanci mun tabbatar da cewa babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma ba shi da abokin tarayya. Allah shi shi kaɗai yake. Muna kuma shaidawa da cewa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Shehinanmu na ɗariƙar Tijjaniya kuwa muna koyi da ayyukansu na alkhairi ne a wajen neman yardar Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wattabi' sabila man anaba ilayya. Waɗannan shehinai kuma sun tafiyar da rayuwarsu ne gaba ɗaya a cikin bin Allah da manzan Allah da kuma shiryarwa akan bin dokokin Allah da kuma hani ga saɓawa Allah. Shehinanmu na ɗariƙar Tijjaniya sun ƙarfafa wajen abin da ya shafi koyawa al'umma yawan ambatan Allah a cikin dalilansu na samun abin da zai tsarkake zuciya daga munanan ayyuka, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa idan zuciya ta gyaru, jiki ya gyaru, idan kuwa zuciya ta ɓaci, to jiki ya ɓaci. Mu kuwa muna ganin cewa babu abin da yake gyara zuciya fiye da ambatan Allah da mafificiyar kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Khalifa Usman Muktar ya ƙarar da rayuwarsa a cikin bin Allah da kuma bin tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana da ƙarfin shauƙi a cikin halarar soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da ya ƙunsa na fairar Tijjaniya wacce maulanmu Shehu Ibrahim Inyas ya zo da ita a ƙarni na 14.
Wata rana shina tare da Alhaji na Godi, Sun je gidan babban mallamin nan na ƙasar Gwandu, wanda ɗansa shi ya karanta da Malam Ibrahimu, ana ce mai Malam Ahmadu Bagar Bagar. Ko da ya zo sai Talotalo ya koro su, akwai Talotalo a gida, ya koro shi Halifa Usman Muktar da Malam Nagodi. To Malam Bagar Bagar shina zaune yake ba da labari na cikin jama'a, ya ce kaga yaran ga biyu, cewa Usmanu da Nagodi, ya ce yare ne wanda za su yi albarka, kuma alhamdulillahi kowa ya ga albarka a cikinsu.
Mabayyanar faida Birnin Kebbi, Khalifa Usman Mukhtar.
To ana nan, ana nan, wata rana masarautar Gwandu ta ce tana bukatar ma'aikata domin ta ɗauke su harkar shari'a, waɗanda sun adda ilimi na harkar fikihu da harkar addini. Sai aka ba da shawarar cewa to in haka nan ne a nemo da yaro ranar a ce mai Usmanu, in Allah ya so idan aka neme shi za a amfana da shi. Halifa Usman Muktar yana gona, yana cikin noma, sai shi da wansa Malam Tsoho, sai ƙanin mahaifinsa ce zo ana nemansa. To sai ya je kasa. To daga nan bai koma noma ba, shi a ƙarshen nomansa ya taho aka bashi moti. Ana nan ana bashi, aka bashi moti saboda hazaƙarsa, aka cewa ai ya wuce aikin moti saboda ganin irin ilminsa, sai aka yi masa alƙali, acting alƙali. Daga nan acting alƙali, ya yi acting alƙali wurare da yawa a wajen Koko. Daga baya aka ba shi cikakken alƙali, ya koma aka tura shi ya zama irin su Zaga, shina alƙali. Sannan duk a gunduman nan babu kowace kotu sai wani kotu shi alƙalinta. Ya zauna har irin su Kawoje, su Yawuri, su Jega, har ya dawo nan garin ga shina babban alƙalin lardi. Daga baya aka yi mishi alƙali na Kadi Shari'a Court of Appeal, Sokoto State a 1981.
Bawan Allah fagen shari'a, wallai Khalifa ka ci gari, domin ka wuce kadi da kadi kake shari'a ba garari. Duk alƙali na bayan ka da taka ce suka yin nazari.
Khalifa Usman Muktar masanin shari'ar musulunci ne ƙwarai da gaske, domin ko littattafan da ya rubuta na harkar shari'a da sauran harkar addini sun yi littafi 80. Cikin waɗannan littattafan da ya rubuta, alhamdulillah, mahiyawansu ni ne marubucinsa. Mutum ne mai son rubuce-rubuce da harkar addini, shi yasa Halifa Usman Muktar kowa san shi da harkar addini ya san shi. Sannan bugu da ƙari ya ce littattafansa da ya bari, ya bar su ne hubusi ga al'umma musulmi, kada a raba su gado. Ya bar su hubusi domin su zama na jama'a musulmi su yi amfani. Don shi Halifa Usman Muktar duk inda littafi ke, ko duk wani littafi, duk inda shi in ya kai Misira, in ya ji siyasa an samu shi, ba littafin da bai da, musamman masu littafai shi yasa aka kawo su. Misali irin su ta cewa Al-Mi'yarul Ma'arabi, ba a san shi ba sai da kawo shi. Su irin Bahjatun Nufusi, kai littafan da an Halifa ya kawo da ba a san su ba, ba su da iyaka. Amma duk littafan da ya ce ya bar su hubusi. Sannan alhamdulillahi ya yi rawar gani gehen shari'ar musulunci, domin ba alfahari ba, ba bugun gaba ba, duk alƙalin da ka sani a ƙasar Gwandu ko ƙasar Sokoto ko ƙasar Zamfara, nan dai ƙasashen ga har wuce wurin nan, ko wasan shari'ar musulunci, kana iske mutum na wanda ya hulɗa da Halifa Usman Muktar ko ya hulɗa da littafansa. Saboda haka mutum ne wanda ya amfani shari'ar musulunci, ya amfani harkar faila, ko mutum ne alhamdulillahi mai son Allah, mai son harkar Allah, mai son gaskiya, wanda yake duk harkar ka in dai ba ta Allah ta ba, ba ta addini ta ba, in ka to ga wani halifa to bai ko sauraren ka. In harka ta ta addini to yana sauraren ka, shi girmama ka. Shi yasa kowane baƙo In dai na Allah na, in ya shigo birnin Kebbi, gidan Halifa Usman nan an masaukinsa. Sai daga baya sanda abubuwan suka ƙara faɗuwa, suka zama surare ana samun ana saukar da baƙi.
Bayyanar faida birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar. Bayyanar faida birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar. Bayyanar faida birnin Kebbi, Khalifa Usman Muktar.
Sheikh Khalifa Usman Muktar ya yi amfani da damarsa wajen yaɗa fairar Tijjaniya a birnin Kebbi da kewaye har ma da wajen Najeriya. Allah ya jaddada rahama a gare shi, amin.
Ya wasu ƙungiyoyin Fityanul Islam na harkar gehen shari'ar musulunci, ya yi tsaye ya yi ta yadda wani al'amura na harkar shari'ar a ƙungiyar Fityanul Islam, ya zan shi da shugabanta na farko a duk jihar Sokoto. Ya yi tsaye wurin harkar raya harkar addini.
A cikin lamarin fairar Tijjaniya, Sheikh Khalifa Usman Muktar shine khalifan Sheikh Abubakar Cota na Najeriya a birnin Kebbi.
Wata rana ya samu labarin Shehu Abubakar Cota. Da ka Shehu Abubakar Cota aboki ne na Malam Ibrahimu, suna saduwa amma ta gehen harkar walitaka, sun san juna ƙwarai amma ta gehen walitaka. Har wata rana ƙarshen rashin lahiyar shi Malam Ibrahimu ya hito da gida ne ce shi zai na Cota. To wannan na nuna irin ƙarfin walitakar Shehu Abubakar Cota. Babban mallaminmu Malam Ibrahimu, wanda masani ne, waliyin Allah ne, to a iska ya ce zai na wani shehun Cota cikin rashin lahiya ne, an sa ba banza ba. Daga nan halifa ya samu labarinsa, ya tashi ya can Cota. Shi halifa komi za shi bayyinsa da kissa. Sanda zai je Cota sai da ya ɗauki mota tare da mu, mota ta 30 muka tun babu hanya muka bi ta birnin Bayero har muka isa Cota. To ana nan ana nan, bayan mun samu zuwa Cota ɗin muka dawo kuma mu koma. To daga sai shehun Cota ya aiko Shehu Abdullahi Wasu ce a faɗa ma halifa ya ba shi halifanci, kuma halifatul akbari, ya ce duk ƙasar ga shi ne halifarsa, duk wanda ya zo wurin Halifa Usman Muktar ya zo wurinsa, wanda ya ga Halifa Usman Muktar ya gansa, wanda kuma shi hulɗa da Usman Muktar a shi hulɗa ya hulɗa da shi. Halifa Usman Muktar ya yi rawar gani wurin kawo faila a ƙasar nan baki ɗaya, don domin harkar faila kan ana yin ta can sarce-sarce ba santa ba, amma alhamdulillahi zakuwar shi faila ta bayyana ta buɗo, ana yin mauludi ko'ina, ana harkar faila ko'ina. Halifa Usman Muktar shina nan. Daga baya Allah ya jarrabe shi rashin lahiya irin ta manyan mutane, da yake mayan Allah manyan mutane kowa ka shi kowa ma Allah sai ya samu rashin lahiya, wanda yawan rashin lahiya ita ce ke ƙara ɗaukar darajar su. Ana nan dai a shekara a watan 8 August 2000 Allah ya masa cikawa.
Allah ya saka masa da alkhairi, ya jaddada rahama a gare shi, ya kuma ba mu albarkacinsu, amin. Tambayar da muka yi masa dangane da abin da ya shafi 'ya'yan Khalifa Sheikh Usman Muktar da matansa wanda ya rasu ya bari, ya ƙara mana da cewa.
Halifa Usman Muktar ko da ya rasu ya bar iyali masu yawa, ya bar mata har guda uku, sannan ya bar mu ‘'ya'yansa muna da yawa, akwai maza akwai mata. Ina wanda an babbanmu shine wanda a halifa yanzu, Halifa Ahmad Usman Muktar, to shine babbanmu. Bayansa akwai Bello Usman Muktar, sannan sai ni kuma Sadiq Usman Muktar, sannan akwai Yusufu Usman Muktar, akwai Nasiru Usman Muktar, akwai Idrisu Usman Muktar, akwai Faruku Usman Muktar, akwai Haliru Kasimu Usman Muktar, akwai Haliru Usman Muktar, akwai Murtala Usman Muktar, akwai Gazali Usman Muktar, akwai Tasuli Usman Muktar, akwai Ibrahim Iyas Usman Muktar, akwai Abdulrahman Usman Muktar, akwai Tijjani Usman Muktar, akwai Ashabu Usman Muktar. Akwai matan suna nan da yawansu, irin su Zara Usman Muktar, Sa'adatu Usman Muktar, Balkis Usman Muktar, Saratu Usman Muktar. Muna dai da yawa, ya dai bar mu da yawa, mazanmu da matanmu. Amma waɗanda da faɗi su ne manya daga cikin, akwai kuma ƙanana. Halifa ya rasu ya koma ga Allah. Ina tunawa kahin shi rasu, sai da ya tara mu manyan ɗiyan, ya ce muna shi alhamdulillahi ya taho cikin rahama Allah, zai kuma koma cikin rahama Allah. Ya gaya muna haka nan, ya ce muna mu kyautata hulɗar mu tsakaninmu da jama'a. Ya ce muna mu kula da dukkan masoyansa da abokansa da 'yan uwansa da mutanen faila, mu girmama su. Kuma ya ce ma duk harkoki sun tashi na mutane, to abin an nama ƙwarƙwaron taimako mu taimaka, amma kada mu zama cima gari ba mu taimakon jama'a. Kuma ya ce harkar mu don harkar tasha, harkar ƙannen mu, kina mana wasiya mu kula da harkar ƙannen mu, matan mu, ƙannen mata da ka aure gidajen majajensu, mu kula da su. Idan harkar su ta tashi, mu sa hannuwansu. Zawiya sai da bari gidansa, ya ce kada a raba shi gado, ya bar shi ne ga jama'ar musulmi. Saboda musan da ya rasu ba abin da ya bar mana da gado illa sanin Allah. Ya bar mana sanin Allah, ya bar mana ya koya muna yadda aka bin Allah, ya koya muna yadda aka so manyan mallamai, ya koya muna yadda aka so bayan Allah. Amma bai bar komi ba na dukiya. Duk da gidansa da yake, ya ce ya bar shi hubusi saboda harkar faila, a cikin da harkar faila. Kuma halifa irin hulɗa ta jama'a, kowa ka gani sai ka ce wanga da ya faɗa ma ya kowa ga halifa. To haka halifa shike, shina da kyakkyawan hulɗa da kowane mutum, shina da kyakkyawan hulɗa da dukkan almajiransa da muraddansa da malamansa da abokan hulɗarsa. Sannan mutum ne wanda ko bi dare idan alƙali ko ma'aikacin shari'a ya taso tambayar shari'a gare shi, sai shi zo shi taso shi faɗa mashi, shi ka faɗa mai har sanda ya kasa da lahiya. Sanda ya kasa sai ya ce to yanzu ni na kasa, ku ta yi wurin Siddiku nawa cewa ni ku yi tambaya ku, in Allah so zai gamshe sashe ku. To alhamdulillah, muna roƙon Allah shi ƙara mashi karama, shi ƙara mashi rahama. Muna roƙon Allah shi ƙara ba mu albarka tai. Muna roƙon Allah shi ba mu lahiya, shi ba mu zama lahiya, shi ba mu gamawa lahiya, shi jikan dukan uwayenmu, shi jikan ubanninmu, shi jikan kakanninmu, shi jikan malamanmu, shi rufe asirinmu, ya sa mu cika da imani.
Gidan Khalifa ne aka fara raya maulidin bashari. Gari gari shehunai ka zowa garkar Khalifa ta nan gari, su bayyana muna mu'ujizoji da martabobi na bashari, su ja mutane zuwa ga Allah, su daddasa musu tafakkuri, su bayyana muna sirrin manzo, su ce mu kaucewa haɗari.